Da yake ban mamaki, lokacin da mace za ta sa hannu a aljihun miji tana caji wannan, ba ta tunanin cewa zuwa kama ta ko na makamancin haka. Allah, abin yana ban mamaki. To ku sani fa, yau yawmun laka ne fa wa yawmun alaika. Duk ran da ki, wallahi akwai ran da dubin ki zai cika. In mai gidan nan bai ganki ba, wallahi ƴaƴanki za su ganki, kuma in ƴaƴanki suka ganki akwai matsala. Me kika koyar da su kenan akai? Kin koyar da su, su ma su je suna me, suna lalewa, suna ɗaukowa, kuma kenan ba za ki musu faɗa ba, saboda ke ma ɗabi'ar ki ce, abin da kike yi kenan. Ba to gaskiya mata wallahi a ji tsoron Allah. Ta ji aljihun miji bai yi ba, in ya baki wanki kika samu. Ni na ga mata da yawa wanda in mai gidansu sun ba su wanki, za su garin wankin suka tsinci wani abu a cikin jakan wani mai a aljihun su mai muhimmanci. Mace nan ya ga matan da yawa da suke mayarwa mazajen su. Amma a ce wai wanki ba kika samu, ba fa halalin ki ba ne, ba naki ba ne, ko kin ci shi akwai matsala. Da haka ki ɗauka kayansa ki mayar masa. To kuma ina ga cewa kin sa hannu ne, ya aje kayansa kin sa hannu, ko kina lalime aljihun, me zaki da shi?
Gaskiya.
Me zaki da shi? In wani abu kike buƙata, shin baki da baki san hikima da zaki ki tambaya a gurin miji ba? In wani abu zaki da shi, ke baki da hikima a matsayin ki na mace da zaki tambayi karɓa abu a gurin miji, baki da shi? To gaskiya in dai akwai haka, to akwai matsala kenan. Ya zama baki amsa sunanki a matsayin na mace ba in dai har zaki jira sai kin ɗauka aljihun miji bai sani ba. Ba za ki iya facing ɗin shi ki gaya masa damuwanki, ki san hanyoyin da zaki bi saboda ya yi iya ƙoƙarin sa gurin mai biya miki wannan damuwa. Ko da bai biya miki 100% ba, na san da ikon Allah in kin san hanyar da zai bi, za ki samu 30 ko 40 ko 50% ko sama da haka ma. Saboda haka in dai duk mace da take haka, ni kawai ina ga kamar ban ɗauke ta ma kama a matsayin macen da ta amsa sunanta na mace ba gaskiya. Saboda haka gaskiya ta ji tsoron Allah. Abin da take bai da amfani, duk a ana kiran shi sata. Wannan ma sata ne.
Yana daga
Yawwa, saboda ai yayi wadatar da ita. Da Annabi sallallahu alaihi ce wa umarnin da yayi din ba wai ya ce ka ɗauka kawai haka kawai ya baka ka cika koshi ya wadatar da kai daidai gwargwado, ya maka iya ƙarfinsa. Duk abin da ka ɗauka a baya wanda ba wai na buƙatu ba ne a cikin gidan, to fa ya zama sata. Kawai abin da Annabi sallallahu alaihi ya ce mana mu ɗauka iya gwargwadon abin da za a ciyar, in dai mijin ya hana, gwargwadon abin da zai ci da ke, ya ci da iyalinki, wanda dai ba da kuntata ko kuma walakanta ko tozarta haka ba, to shine abin da Annabi sallallahu alaihi. Amma duk abin da yake koma bayan wannan ka sani wallahi kai sata. To Allah ya samu dace. Gaskiya matan da suke wannan, Allah ya kara musu shi.
To malama, kamar yadda kike ce Kamar yadda kika ce ya wadatar da ke da komai.
Gaba ɗaya ƙara mana shi.
Shin to kin san akwai wasu mazaje wanda ba su wadatar ɗin ba? Ta a yi shi yasa ma macen ta ga ofan cewa kawai ta ɗauka saboda ba zai bata ba, bai kuma wadatar da ita da wasu abubuwa makamantan
Ai shi yasa na ce miki ita bata san hanyar da za ta bi gurin hikima ta karɓa wannan abun a gurin shi ba. Sai ta bi ta hanyar sata. Ai hanyar da ta bin ne bayi da kyau. Amma zan nemi wani abu ƙari a gurin miji wanda kawai na rayuwa ne, ai normal wannan. Amma hanyar da ta bi ta ɗauka ɗin ne ba tare da ya sani ba shine matsala. Amma tana da hikimominta a matsayinta na mace, ya kamata ta tatso wannan hikimanta, ta nemo shi, ta san yadda za ta yi ta me ta karɓa abu a gurinsa ba tare da hanyar sata ba. Ai hanyar sata shi ne matsala. Yawwa.
Eh malama, su ma ya kamata a ɗan musu nasiha kaɗan gurin cikawa abin nan hakkokinsu, ganin sun wadatar da iyalansu.
Sauƙin abun, shi wannan hadisin da muka kana ɗazu na Abu Hurairah ɗin, ai ba wai akan zallan mata yake aiki ba. Ai sai ya ce mana me, ya ce shi ma magidancin a gidansa me, ya ce kiwo ne da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, kuma Allah subhanahu wata'ala zai tambaye shi akan wannan kiwon da ya bashi ne ranar gobe kiyama. Saboda haka su ma mazan yana da kyau su yi iya ƙoƙarin su daidai gwargwado, ba a ce kai abin da ya fi ƙarfin ka ba, daidai gwargwado ka yi ƙoƙarin ka gurin sauke nauyin iyalanka. Hakan ma zai kau da iyalanka daga mai kallon abin da yake gefe, kallon abin da yake haramun, bibiyan abin da yake haramun ne a gare su. Saboda me yasa? Ai kai iya ƙoƙarin ka ka sauke mai nauyin da Allah subhanahu wataala ya dora maka, to shi ma Allah subhanahu wataala kuma zai tallafa ma iyalanka. Domin me? Mafi akasari ma gujewa iyalan ko kuma gujewa wannan nauyace-nauyacen da yake hakkokin da yake kan shine ke jawo ake faɗawa halaka, shine ke jawo ki ga wani lokacin mace ta fita ta je tana aikata wayansu abubuwa. Da dai wani lokacin gaskiya son zuciya ne kawai yake kai mata, wani lokacin kuma wannan dalilin Saboda me? Ai abin da ya faru last 3 weeks, ina ga kun labarin da ake bayarwa na cewa wasu mazan har certificate suke ba wa matansu na zuwa su ne su aikata abin da bai dace ba, saboda ga yanayin yadda rayuwar ta koma. Duk wannan rashin yadda da kaddara ne, duk wannan rashin dogaro da Allah ne. Saboda haka in ka yadda da Allah, ka dogara ga Allah, wallahi Allah ba zai wofantar da kai ba, Allah ba zai barka ba. Kuma dama ai shi da Allah subhanahu wataala ya halicce mu, ai bai bar mu haka kawai ba, sai da ya ajiye mana wasu iyakoki, ya ce kar mu ƙetare ta. Ya ajiye mana wannan iyakan, ya ce kar. To da zarar an ƙetare wannan iyakan, an samu matsala. Allah ya ba mu ikon tsayuwa a cikin iyakokinsa, ya ba mu ikon yi mishi biyayya daidai gwargwado, ya ba mu ikon sauƙin nauye-nauyacen da yake kanmu na mazajenmu, hakokinsu, su ma mazajen kuma Allah subhanahu wataala ya ba su ikon sauƙin nauyukan da yake kansu.
To mun gode ƙwarai da gaske, malama. To a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.